Za ka kare kanka, amma bayan ka dogara ga Allah da farko.
Na'am.
Saboda haka duk wanda zai fito gida ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Kuma in ka dawo gida zaka shiga ka ce bismillahi walajna, bismillahi karajna, wa ala rabbina tawakkalna. Sannan ka yi sallama ga iyalanka. Kuma ka karanta suratul baqara a gidanka. Annabi ya ce gidan da ake karanta suratul baqara shedan baya shiga gidan.
Na'am.
Amma duk gidan da ba a karatu, in ka zo wuce gidan kana jin didididididid, ana rawa, ana disco. To in shaidan ya zo wucewa sai ce na samu wurin zama kuma na samu wurin kwana. Saboda haka gidanka ba a karatun Qur'ani ya zama masaukin wa?
Shaidan.
Shaidan. Gidan da ake karatun Alqur'ani kuma ya zamanto gidan da shaidan baya shiga.
Na'am.
Ya ku yan uwa, ba abin da zai taimake mu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan sai addu'a. Da wannan nake kira ga dukkan ahlus sunna duk inda suke, mu dukufa da yin addu'o'i da roƙon Allah, Allah shi ba wa Najeriya zaman lafiya. Mun riga mun yi umarni ga limaman masallatanmu na Juma'a da sauran masallatai na kamsu salawat cewa a ci gaba da karanta alƙunut, a ci gaba da karatun Alƙur'ani da makarantunmu da ko'ina. Duk wani ƙulle-ƙulle da aka yi a Najeriya don tarwatsa Najeriya, waɗanda suke da hannu cikin wannan ƙulle-ƙulle Allah ya tona musu asiri.
Amin.
A cikin wata 2 kawai a North East an kashe sama da mutum 583, kuma kashi 99 musulmai ne. Ba za mu yi shiru ba ana ta zubar da jinin al'umman musulmi. Irin wannan annoba ya wuce duk inda kake lissafi, domin yanzu da jirgin sama ne ya faɗi ɗaya, ya faɗi biyu, da duk ƙasar nan ana ta ihu ana magana saboda ya kada manya. Amma da yake rayuka ne na musulmai ake kashewa, ana zub da jini cikin wata 2 a ce mutum 583. Ku karanta jarida na ainihin wato Aminiya na wannan sati, za ku ga analysis. Ya zamanto ana ƙaura daga ƙauyuka ana dawowa cikin birni. Har ministan Abuja na yanzu ya ce yanzu gwamnoni ma sun soma gudowa daga jihohinsu suna dawowa Abuja. Abuja facilities da aka ajiye mata ya cika, yanzu akwai mazauna cikin garin Abuja sama da mutum miliyan 5. Ku karanta a jaridan jiya ko shekaran jiya, ministan Abuja abin da ya faɗi, ya ce ba za su iya ɗauka ba. Kuma ya ce ya je majalisar dokoki na Najeriya don kare budget. Da ya fito masu rako shi ana Allah kiyaye ka sai ka yi, sama da mutum 1000 suna raka shi. Duk maroƙa ne saboda babu aikin yi. Ya nuna idan matasa ba su da aikin yi, ba su da abin yi, ƙasa na fuskantar barazana daban-daban na rugujewa. Ƙasa ba ta zamantowa cikin alkhairi muddin matasa suna zaune babu abin yi. Mu matasanmu muna kira gare ku, ku tashi ku nemi sana'a, ku tashi ku nemi sana'a. Kuma ina kira ga Sanata Adamu Aliero, matasa da yawa suna da hali, suna so su yi aure amma babu hali.
Na'am.
Ina matasa?
Ga su.
Ina masu neman aure? Kuna son aure? Ina 'yan mata masu neman aure? Su ma suna nan, haka ne? Kuma da yawa suna son aure babu sadaki. Jiya ko shekaran jiya mun yi kira ga shi uban amarya Alhaji Dahiru Mangal a Katsina. Mun ce shirya mana yadda za a yi aure tsakanin matasa da 'yan mata waɗanda ba su da hali, mu zo mu aurar da su, a yi musu kayan ɗaki, a samu tallafi daga wurin Mangal. Kuma kafin mu sauka a wurin wa'azin ya ce ya amsa, amma mun ce da sharaɗi za a zaɓo matasa ba 'yan ƙwaya ba, ba 'yan shalisho ba, ba 'yan shan alabakun ba, ba 'yan shan ya sunan wancan ƙwayan?
Na'am.
Eh?
Ramol.
Ya sunansa? Kana sha ne? To ya kai ka sani? Mu dai mun san ba 'yan taramola nan.
Na'am.
Saboda haka matasanmu na Aleru, matasanmu na jihar Kebbi.
Da suke bukatan aure, Sheikh Abubakar Giro Argungu, za mu sa ka a matsayinka na chairman na National Working Committee, tare da sauran da shugaban ƙungiya na jihar Kebbi, Imam Aliyu Laddo, da sauran 'yan kwamiti, ga babban uba kuma mataimakin shugaban ƙungiya na biyu, Sheikh Abbas Jega. Ku tsaya ku tantance mana matasan da ya kamata a taimaka musu. Sanata Adamu Aliero, muna so ka kawo gudumawanka yadda za mu ba da ainihin wato taimako ga waɗannan matasa a yi aure a raya sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na san sanata na ɗaya daga cikin iyayen wannan ƙungiya, zai ansa ko ma ya ansa.
Insha Allah.
Saboda haka ta wannan hanya za a ƙulla alkhairi. Sannan ku tsaya mu dage da addu'o'i, Allah ya ba mu zama lafiya. Wannan umarni da muka bayar na ci gaba da karatun Alkur'ani da alkunut da roƙon Allah a ko'ina, mu ci gaba da yi. Kuma ina kira ga gwamnatin Najeriya, wannan taro da ake so a yi na conference da ake so a yi na ƙasa.
Ya ce ya ansa
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sanato Adamu Aliero ya ce ya amsa.
Allah.
Na gaya muku dama uba ne ga wannan ƙungiya.
Na.
Don haka Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mishi albarka.
Amin.
Daga nan kafin watan azumin Ramadan muna jira in an shirya mana program na Katsina na aurar da 'yan mata, daga nan kuma sai jihar Kebbi.
Allahu Akbar.
Daga nan sai mu zo mu amsa. Shi ma gwamna muna kira sai ya kawo gudumawansa. Saboda haka muna fata Allah ya kai mu lokacin. 'Yan uwa musulmai, conference da za a yi a Najeriya na tattaunawa akan matsayin Najeriya, muna ba wa gwamnatin Najeriya shawara, kafin a yi wannan conference a kira taro na ƙasa baki ɗaya a yi addu'a Najeriya ta zauna lafiya. Musulmai su fito a karanta Alƙur'ani, a roƙi Allah. Duk wanda yake da hannu cikin ɗaukan ɗawainiyan kawo wa Najeriya matsala, Allah ya tona mishi asiri.
Amin.
Irin addu'an da Malam Muhammadu Kabiru Gombe ya yi, in ɗan siyasa ne Allah ya karya shi, ya ruguza shi, ya rusa siyasarsa, ya kasa gane kan siyasan har ya koma zuwa ga Allah.
Amin.
In ɗan kasuwa ne, Allah ka karya shi, karya wanda ba zai tashi ba sai cikin kabari. In ko wani ne da yake da hannu, kowane irin hannu yake da shi wurin ruguza Najeriya, wurin kashe bayin Allah, ya Allah kai kasan yadda za ka yi da shi. Mu haɗu gaba ɗaya a Abuja mu roƙi Allah, a kira Kiristoci su ma su yi addu'a. Don in za mu je roƙon ruwa da musulmi da Kirista ake fita, haka ne ko ba haka ba? To yanzu Najeriya na bukatan addu'a a wannan lokaci. Ba wannan conference ake buƙata ba tukun, sai an yi addu'a ƙasan ta zauna lafiya, sannan a tattauna matsayin ƙasan. Idan ƙasa ba lafiya, ina wani conference?
Babu.
Idan ƙasa ba lafiya, ina maganan ainihin wato cin abinci? Ka fito baka san inda ɗanka yake ba, baka san inda matarka take ba. Yanzu akwai 'ya'yan da ba su san ina iyayensu suke ba, 'ya'ya ƙanana sun zama marayu na dole. Akwai matan da ba san ina mazajensu suke ba, kuma waɗansu sun rabu da suke na har abada. Saboda haka 'yan uwa muna da buƙatar yin addu'a a dage. Sannan kuma abin da ake so a yi ɗauki ɗaiɗai wa maluma. Maluma su ne hasken al'umma. An kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam, an kashe Sheikh Albani. Shin kuna so a sake kashe waɗansu daga cikin malamai? To ana da wannan shiri, ana ganin cewa maluman nan su ne barazana. To idan an kama maluman ku ana kashewa, ku za ku bari? To muna faɗi waɗanda duk suke da hannu cikin wannan plan, enough is enough for a wise. Ba mu sake kyalewa, ba mu sake yadda a kashe wani malami. Kuma ko ina malamin yake aka taba shi, in dai malamin sunna ne, wallahi sai mun fito kuma sai mun ɗauki mataki. Saboda haka ba mu sake kyalewa, kowa ya sani, kowa ya koma da shiri. Ran da ya ji kiris an taɓa wani malami, to babu zama lafiya. Domin zaman lafiyan shine a bar malamai su karantar da addini, su nuna yadda ake zaman lafiya. Kuma wallahi Ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ƙungiyar siyasa bace. Kuma ina kira ga malamai, ba ruwanku da yin siyasa. Kada wani malami ya hau kan mimbarinmu ya karanto wata siyasa ko wata jam'iyya. Ku nuna wa al'umma yadda za a haɗa kan al'umman musulmi mu zamanto abu guda. Addu'anmu kawai, Allah ya zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Allah ka ba mu shugaba na ƙwarai, mai tausayinmu, mai adalci, mai tsoron Allah. Abinda za mu ci gaba da dagewa kenan. Saboda haka wajibi ne mu ɗauki matakin addu'o'i da fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da muke fuskanta. Kuma muna fata wannan umarni da muka bayar na a ci gaba da addu'o'i za ku dage da yi, domin sakamakon addu'o'in mun ga yana fitowa, muna ganin result mai kyau. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ku ringa karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuna karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk inda ake ana karanta wannan shine zikirin da ake ambato, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Saboda haka ku ambaci Allah ambato mai yawa. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Kamar da aka ambata, nan da sati 2 in Allah ya yarda muna da wa'azi na ƙasa da ƙasa wanda za a yi a garin Zaria, jihar Kaduna. Ina fatan za ku zo in Allah ya yarda. Allah ya nuna mana lokacin, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sanya albarka cikin wannan taro, wannan aure Allah ya sa albarka.
Amin.
Yadda muka haɗu lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Ina kira gare ku, ku zamanto masu da'a. Wannan fili da muke ciki hanya ce guda ɗaya, gate guda ɗaya. Idan an tashi a fita a hankali. Idan aka ce za a fita da ƙarfi, ba mamaki a cutar da 'yan uwa. Mu ko ba mu bukatan wani abu ya taɓa wani daga cikin 'yan uwanmu. Don haka in an tashi, don Allah ina kira gare ku, ku ba wa 'yan agajinmu cikakken haɗin kai. In an fara fita daga can a hankali, ana fita a hankali har saura kowa ya fita a hankali. Kuma a girmama shugabanni, a ba su dama su fita cikin nutsuwa. Kun ansa?
Na'am.
Duk wanda ya ansa ya yadda zai yi da'a ya ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Na san ku da da'a, Allah shi muku albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shatima, bismillah, kai mana addu'a. An ce a yi da'a, saura ka tashi da gudu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Yawa, don Allah, bayan Allah, akwai abinci da za a raba, amma kowa ya natsu, za a riƙa ba mutane suna wucewa da shi.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا.
آمين.
فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
ربنا أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداءك أعداء الدين.
آمين.
وانصر عبادك الموحدين.
آمين.
واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء.
آمين.
واجعل ولايتنا برنو آمنة مطمئنة.
آمين.
وسائر ولايات المسلمين عامة.
آمين.
اللهم صل على محمد.
آمين.
وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين.
إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
To shugaba ya gaji yawa ga wuri nan. Yana
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
Muhammadu Sani ya zo ce wani abu.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa, uwayenmu, ƙannanmu, ɗiyanmu, mata musulmai masu son addinin musulunci wanda suka taru nan wurin. Mun ji wa'azi daban-daban ga Sheikh, babban malami, babban liman daga Kano, daga Jos, Malam Rilwanu ko? Allah ya saka masa da alheri. Ba abin da ya rage muna illa aiki ga abin da ya karantar da mu. Mata, abin nan karatu da malam ya yi, kamata ya yi ku koma ku sa ku ɗabbaka shi, ku ci gaba da aiki da abin da ya karantar. Ku yi ƙoƙari ku ƙara zama na ƙwarai, ku ƙara zama mata na ƙwarai, ku yi aiki da abin da ake karantar da ku. Wannan musulunci da kuka gani, da maza da mata duk ɗaya Allah ya ɗora ma kowa. Alƙur'ani Ubangiji ke cewa innal muslimina wal muslimat.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات
Na'am. Na'am.
والصائمين والصائمات والحافظون فروجهم والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Masha Allah. Ubangiji Allah ya ce innal muslimina, haƙiƙa musulmai maza, wato waɗanda suka miƙa wuya ga al'amarin Allah, sun yarda da Allah, sun ba da gaskiya ga Allah, musulmi kenan, ka musulunta. Saboda haka Ubangiji ya ce wal muslimat, da mata musulmai waɗanda an na kirki, waɗanda ke ƙoƙarin kula ma aikin suna addini, sun miƙa wuya ga Allah, su ne musulmi. Yake cewa wal mu'minina, da muminai waɗanda kuma su masu imani da Allah a cikin maza, masu imani, masu kama kansu ga abin da ya shafi aikin asha. Mumini shine wato wanda yake ya ba da gaskiya, imani da Allah, ya tsaya ga dokokin Allah. Sai Allah ce wal mu'minat, da mace mumina ko mace mumina wadda ta yi imani da Allah. Ana son mace ta zama mai imani da Allah, ki yadda da Allah, ki kiyaye dokokin Allah, abinda Ubangiji ke umarnin ki, ki ƙoƙari ki aikata, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni, ki ƙoƙari ki aikata. Kake doki maza ɗayan ka ce su yi. Da kuma matan da adda irin wannan aƙida, rashin gane addini, su ga cewa ma ai maza ɗayan ka ce su yi kaza. A duk gaba ɗaya da mu da ku gaba ɗaya Allah ya aza mana mu bauta masa, sannan ko mu ji tsoron Allah. Saboda haka wal mu'minina wal mu'minat, yake cewa wal qanitina wal qanitat, da masu kunuti maza, ma'ana kankan da kai da jin tsoron Allah. Shine daga cikin maza su zama a samu masu jin tsoron Allah nan su Allah ke magana, suna masu jin tsoron Allah. Suna mata suwa wal qanitat, su ma mata masu takawa, masu jin tsoron Allah, suna kunuti ga Allah. Saboda haka ya ku mata, ya ku taron mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah.
Ku kiyaye dokokin da Annabi ya yi bayani game da zamantakewar ku da mazan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace mata suna da haƙƙi, maza na da haƙƙi. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan a cikin Suratul Nisa.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Ubangiji Allah ya ce walahunna, su ma mata suna da me? Mislul lazi alaihinna, irin abin da ake kansu, abin da aka maza, to kuma suna da nasu haƙƙi wanda aka ɗaura maza su kiyaye musu. Saboda haka sai Allah ya ce wal rijali alaihinna daraja, daraja ɗaukaka maza ya tabbata ga maza. Saboda mi? Dan sun ɗara mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa wato ainihin ban taba ganin mai nakasashen hankali ba wanda ka tahiyar da mai hankali shi rikita shi irin mata. Sannan ga su da rabin addini. Sai manzo wata mace mai basira, kun ga mata na taruwa wurin karatu kenan. Sabanin yan bidiya suka ce mata ba su zuwa wurin taron wa'azi, su yi zuwa to su ke manta musu wa'azi su dai. Tare da ga hadisi a cikin Buhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ma mata yini na kansu. Su suka tambaye, ka sanya mana yini da kanka wanda za ka tuna da mu. Shi annabin maza ko na hadda mata? Ya ce annabin dukkan ku nake gaba ɗaya. Ya ce suka ce to ka sanya mana na yini wanda za ka sanar da mu abin da Allah sanar da ya sadaka sanar da kai. Sai ya sanya musu ni wanda suke kara zuwa yana karantar da su, yana musu wa'azi. Har Bilalu yana yawatawa cikin mata yana karɓar wato ainihin taimakon da suke sanyawa. Saboda haka wannan ya sa mata ya halatta dole na a karanta ce dole dole na yana cikin abin Dan Hudu ya ambata a cikin Irshadul Ikhwan cewa ya ku mata, duk mace da ta zauna gida mijinta bai karanta ce ta, ka'ida ta farko da ya kawo, mijin ki shi tsaye shi karanta sheki, shi tsaye suna karantar da ke. Yace in bai iyawa shi bai mai karantar da ke, in bai iyawa aka ce shi mi shi barki ki je makaranta ko ba don ki san addini. In baki bai bari ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, musulunci ya ba mace dama ta zo ta karanta addinin Allah. Shari'a ta yadda, mijinki ya yadda. Don akwai mazan da ke cewa baki zuwa, baki zuwa wajen karatu, bai karanta sheki ba, bai samu maki mai karanta suwa ba. To a musulunci an baki dama ki hita, ki hita ki je ki tambayo malamai wanda ke sani addini, kamar yadda an ba da cikin littafin sa Irshadul Ikhwan. Saboda haka musulmai maza da musulmai mata Allah ya mata duk ɗaya ne. Sai ke walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, su zanna da damin ƙwarai, zaman ƙwarai, zama na musulunci, zaman soyayya. Ana son kullum mace ta zan tana yabo miji kamar da Imam ya yi bayani. Wato kullum mace na yabon mijinta ga aikin alheri wanda ya yi mata, ba tana zarginsa ba, ba tana sukarsa ba. Haka shi ma ana buƙata ya zan kullum yana yabon mata ta koda yaushe. Kullum ka yabe ta, kana mata kirari, kana ɗwaɗa ta, kana nuna mata ta girgice. Ba mutum na da mata kullum ya rena ta ba, kullum ka walakanta ta. A'a, shari'a ba ta yadda wannan ba. Shi na Allah ce wala hunna mislul ladzi alaihinna wal rijali alaihinna daraja. Daraja maza suke da daraja sun dara. Ba gani Annabi ya ce namiji guda, ma'ana mace biyu su a matsayin wato shaida mutum guda. Sannan bayan shi ba ganin manzon Allah ya ambata cewa wato suna mata kuna da ragaggen addini. Sai Annabi ya ce musu, suka tambayi me dalili, ya ce ba ku ganin maza wato namiji, ma'ana mace ba ta ibada lokacin tana haida, ba ta sallah. Saboda haka ku sani daraja ta yi ga mazaje. Mazaje su Allah ya sa ku yi musu biyayya. Da yawa mata suna da matsala, wata ba ta iya gane zaman nan da take yi ibada na take yi. Shi yasa ake son ku zan zuwa makaranta, sannan ku zan ka samu irin wannan muhabara, kuna halarta wannan muhabara wurin addinin Allah don ku gane abin da ke nuhi, ku san musulunci, ku san cewa Allah na kuke bauta ma. In kun kai bauta ma wani Allah ba ku sa, wato kuna cikin shirka da Allah. Sannan mace ba ta yin ibada don mijinta. Duk matar da ta yi ibada don mijinta ba saboda Allah ba, in ta mutu tana shiga wuta don mushrika ce. Son aka ki zanna da shi saboda Allah, ka zanna da ita saboda Allah, ka yi ta yi saboda Allah.
Kuma ku ja 'yan uwa musulmai ma'aura, ku kuma ka da yake ɓangare ne na mata, zan kiro a nan wurin. A bar mata su yi karatu, su san addini, su samu aƙida. Da yawa mace in ba ta da aƙida, da ta rabu da kai ko mushriki ya bide ta duk dai, sai ta ga awa tana yi don wannan miji ne. To saboda haka aure saboda Allah ki aka yi ne. Saboda haka walil rijali alaihinna daraja, wallahu azizun hakim. Allah madaukakin sarki mabuwayi na, gagarau ne, mai hikima na akan komi. Ya ku mata, ku zan masu jin tsoron Allah, masu takawa maza da masu takawa mata. Allah ya ce wasadiqina wasadiqa, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Ana so mace zan mai gaskiya, ba so a same ki makaryaciya, ba so a same ki wato ainihin azzaluma, makaryaciya kullun. Wadda duk an ka aza maza su zan masu gaskiya, to mata su ma ana son su zan masu gaskiya, su zan masu gaskiya. Saboda haka wal mutasaddiqina wal musaddiqati, wahe Ubangiji Allah ya ce da wato ainihin mata masu abin nan, waɗanda suka gaskata Allah, sun yarda da Allah, da mata waɗanda sun yarda da Allah, su ma sun gaskata hanyoyin Allah. Wasabirina wasabirat, da masu hankuri maza da mata. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Ya ku taron mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku zan masu biyayya ga mazajenku. Bayan wa Allah da'a, kun wa manzon Allah da'a, ku wa mazajenku da'a. Saboda haka ga mai gabatarwa, dama na tsaya ne don manya-manyan malamai ba su iso ba. To kuma Allah ya kaddara ga manyan malamai sun iso, insha Allah za mu ba su wuri su ci gaba da abin da ya tara mu. Allah shi muku albarka, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi mun nasara, ya taimake mu. Da yake mai gabatarwa nan nan dakata. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai, amma mata kun bani mamaki. Muna wa'azi kuna ta cewa ina ka Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Kabiru Haruna Muhammad Gombe, tare da shi akwai Ahmad Ibrahim Suleiman Kano. Malam, bismillah, dama sun dame mu da surutu, kuma kwayi surutun yana nan. Ahmad Ibrahim, bismillah. So, ci gaba, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To ku zauna, ku zauna mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ya zan yi? In ka ji abin da suka ce.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan babban gida, wato gidan tsohon ministan Abuja kuma tsohon gwamna na jihar Kebbi, wato Alhaji Muhammad Adamu Aliero, wato sanata, wanda dalilin da ya haɗa mu a wannan wuri shine wato 'ya'yansa guda biyu da suka yi aure kuma aka gayyaci walima, wato da ainihin shi Musaddiq Adamu Aliero wanda ya aure ita amarya, wato da kuma Mustapha Adamu Aliero. Wannan ya auri Malama Fatima, shi ko Mustapha ya auri Malama Aisha. Muna addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, kuma Allah ya zaunar da su lafiya. Na san cewa mata sun taru ga zafi ga rana tun ɗazu domin jin wa'azi, kuma alhamdulillah an samu maluma sun gabatar da wa'azi. Shugaban ƙungiya na ƙasa da waɗannan manyan maluma, wasu aikace-aikace su ma na alkhairi da ke da alaƙa da addini su suka riƙe su a masauki. Bayan jiya ba a isa masauki ba sai wajen ƙarfe 3 na dare, ba a kwanta ba sai wajen ƙarfe 4. To amma duk da haka da safe mutane sun zo daga jihohi da akwai buƙatar shugaba ya ɗan ba su lokaci ya saurare su. Wannan ne dalilin da ya sa muka makara, ba mun makara ba ne da gangan, wasu ayyuka ne irin na addini suka riƙe mu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amma duk da haka an yi hikima an turo maluma. Saboda haka kalmomi kaɗan zan faɗa, watakila mu saurari abin da zai biyo baya, daga nan mu cika wa rigunan mu iska zuwa gaba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato abubuwa guda wato biyu nake so ne magana a kansu. Alƙur'ani mai girma wato yana magana da mutanen duniya gaba ɗayansu, wato sai yake faɗawa mutanen duniya wato abin da yawanci yake shagaltar da su ya raba su da addini. Sai Allah maɗaukin sarki a cikin Suratu Takasur sai yake cewa alhakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Allah maɗaukin sarki ya ce alhakumu takasur, ai attakasuru alhakum, wato ƙoƙarin a tara duniya, Allah maɗaukin sarki ya ce shine abin da ya shagaltar da ku. Wato yanzu babban bala'in al'umma shine yadda ake ta ƙoƙarin ya za a yi ko da tsiya-tsiya a samu duniya. Al'umma ta kai matsayin da darajarka a wajenta shine kana da duniya ko baka da duniya. Kuma daga cikin waɗanda wannan musifa ta shafa akwai ku mata a ciki. Mata, duniya kun bata matsayin da Allah bai bata ba. Kuma matuƙar ba ku dawo kun sassauto da rayuwarku, kun ji tsoron Allah, kun gane darajar addini ba, to matsaloli da suke faruwa a cikin al'ummarmu ba za su ƙare ba. Yanzu gashi dai mata, ɗimbin mata sun taru a nan saboda jin me? Saboda sauraron wa'azi.
Amma kun san abin da zai baku mamaki? Duk wacce ta shigo yanzu wajen wannan taron, mata 'yan uwanta abin da za a fara dubawa a ga tana da daraja ko ba ta da daraja, ta kai a hudda da ita ko ba ta kai a hudda da ita ba. Kun san me suke fara dubawa? Abin da kuke fara dubawa shine ƙasan zaninta. Da ta zo, abin da za a fara yi sai a leƙa ƙasan zaninta a ga me aka rubuta. Idan aka leƙa aka ga an rubuta Cote d'Ivoire, sai a yi tsaki a mata kallon hadarin kaza, wannan bata kai a hudda da ita ba. Idan aka leƙa aka ga an rubuta wato Ghana Wax, ko an rubuta Nigerian Wax, ko Niger Wax, ko baccinki ya ja miki, ko Goggo Sha'u, to sai a fara mata kallon hadarin kaza. Ita wannan bata kai a hudda da ita ba. Wai wace ce wacce ta kai a hudda da ita? Wato idan aka duba ƙasan zaninta, a ga ɗan tauraro tauraro nan na Super yana ɗan haskawa a ƙasan zanin, a ga an rubuta Super Wax ko an rubuta Super Holland. Wai yanzu ma Super Wax ɗin wai sai an ga wai wace iri ce, Sheraton ce ko ba Sheraton ba ce, sannan model na wace shekara ce. Kaga yarinya babanta bai da buhun masara, yana kokuwa da cefane, wataran masara ta kada shi, wataran ya kada masara, wataran ai zubar gade. Wai amma sai ta ɗaura Super Wax ta naira 17,000, wai sai ta ɗaura wato aura atamfa da ta kai 20,000 da wani abu. Babanta fa kokuwa yake da masara. Ba za ta shafa Mai Gurguwa ba, ba za ta shafa Baby and Mama ba, ta fi ƙarfin shafa Vaseline, sai ta shafa Nivea ko ta shafa Dove ko Neutrogena ko wani mai mai tsada. Jaka ba za ta riƙe mai arha ba, sai dai designer, takalmi designer, turare designer. Kuma ita babanta talaka fakiri, ana rigima da cefane a cikin gidan. Da Allah in tambaye ku, ina za ta samu kuɗin da za ta irin waɗannan abubuwan da take so ta yi? Ƙarshe wajen suwa za a nema? Wajen samari za a nema. Tsakaninku da Allah, samarin nan za su bata dan Allah? Da saurayi zai yi dan Allah, dan me bai saya uwar shi ba? Da zai iya yi dan Allah, dan me bai taimaki tsoho ba? Baban shi yana can yana fama da talauci, yana fama da wahala, bai mashi ba. Tsohuwarsa tana nan, ko naman miya ba ta samu. Rabon da ta sa nama a bakinta ta manta, bakinta har ya fara yin dafi, da za ta cije ki sai an miki allurar tetanus. Bai taimake ta ba, amma ya ɗauko kuɗi ya ba yarinya. Idan babu ƙira, me ya ci gawayi? Wannan shi yake kawo taɓarɓarewa da lalacewar jama'ar mu. Saboda haka ya ku 'yan mata, ki ji tsoron Allah, ki tsaya inda Allah maɗaukin sarki ya aje ki. Kada ki yadda ki wuce inda Allah ya aje ki. Idan baki da gashin wance, kada ki ce sai kin yi kitson wance. Ki kalli yatsun hannunki, yatsun hannunki tsayin su ɗaya ne? Ba tsayin su ɗaya ba ne. Kada saboda ƙawarki ta sa zani mai tsada, ki ƙallafa wa ranki sai kin saka. Saboda ƙawarki na sa takalmi wato designer, ki ƙwallafa wa kanki sai kin saka. Da atamfar naira 50,000 da ta naira 1,000, kowace in ta suturci al'aura, idan aka yi sallah da ita, wacce ce Allah zai karɓa, wacce ce Allah ba zai karɓa ba? Kowace ana sa ran Allah ya karɓa. Saboda haka wannan baƙin son kuɗin da wannan baƙin son duniyan da kuka ƙaƙaba wa ranku, musamman 'yan mata, wannan yana daga abin da ya sa samari suke kai ku su baro. Yanzu yau saurayi in yana neman yarinya da aure, in yana so ya auro ta cikin sauƙi, sai ya haɗa da ƙarya. Ya tafi da aron mota ba motarsa ba ce, ya karɓi aron jamfa da wando da hula mai tsada ba tashi ba ce, ya je yana kaɗa ɗan mukullin mota, ƙarya yake mata. Ƙarshe sai ya shirya mata gadar zare, ta faɗa, an ɗaura auren ta tare. Daga nan kuma duk sanda ta yi magana sai ya ce tana hauka ne, shi baya da koko ba, babu yadda ya iya da ita. Kamin ka ankara sai ka ga aure ya samu matsala, ya samu tangarɗa. Allah ka gafarta mana. Wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki yake faɗakar da mu a nan gurin, shine alhakumut takasur, ai at-takasuru alhakum, ƙoƙarin a tara duniya, wannan shine abin da ya shagaltar da ku, kuka manta da lahira. Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har zuwa lokacin da kuka ziyarci makabarta. Me ake nufi da kuka ziyarci makabarta? Wato lokacin da zaki mutu, a ɗauke ki, a kai ki cikin kabari, a sanya ki ciki, a binne ki, shikenan an riga an gama. Idan za a sa ki kabari, ke da wa za a sa ki cikin kabari? Ke kadai za a sa ko? To ashe kina wahalar da kanki ne da kike ɗaukan zafi yanzu a duniya. Kina baki yadda mai gida ya miki kishiya ba, ke ba za ki zauna da wata ba, ke baki ga kishiya a gidanku ba, babu wanda ya isa ya kawo miki kishiya. Saboda haka za a yi kishiya kina bala'i, sai dai ki zauna ke kadai, wahadaki la sharika laki. To saurin me kike yi? Ki yi haƙuri, kin kusa ki zauna ke kadai. Da mala'ikan mutuwa ya zara ranki, an danna ki a cikin kabari, da ke da wata za ki zauna ko ke kadai za ki zauna? Kenan ke kadai za ki me? Ke kadai za ki zauna. To gaugawan me kike yi, baiwar Allah? Ki jira, akwai ran da za ki zauna ke kadai, daga ke sai aikinki.
Daga ke sai abin da kika aikata. Ga ki a cikin kabari, kin kawo kabari ziyara, kuma a nan za ki zauna har zuwa ranar tashin alkiyama, watakila shekaru ɗaruruwa, watakila shekaru dubbai, ke kadai babu kowa. Ki yi haƙuri da kishi yadda za ki zauna da ita yanzu, ba daɗewa za ku yi ba. In so kike ki zauna ke kadai, lokacin da za ki zauna ke kadai ya kusa. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan ne dalilin da yasa kullum nake muku addu'a, Allah ya ba mazajen ku kuɗi su muku kishiya. Ba ku ce amin ba. Duk wacce ta zo wurin nan, in ita kadai ce, Allah ya ba mijin kuɗi ya ƙaro wata. In su biyu ne, ya ƙaro ta uku. In su uku ne, ya ƙaro ta hudu. Ya Allah, wacce bata ce amin ba, Allah ka sa a fara da ita. O, ashe kun yi cewa amin, dama kuka shiru ba ku faɗa. Wannan shine me? Shine alhakumut takasur. Abinda ake so a nuna miki, darajar ki a wajen Allah shine wace irin biyayya kika yi wa Allah. Darajar ki a wajen Allah shine wace irin biyayya kika yi wa Ubangiji. Menene amfanin a nan rayuwar duniya kin sa zani mai tsada, a nan rayuwar duniya kin ɗaura tulis, kin ɗaura Swiss lace, kin ɗaura manya-manyan zani, kina ɗiban walƙiya a gidan biki, amma kuma ƙiyama ta tsaya ki zama cikin wayanda Allah ya ce sarabiluhum min qadiranin wa taghsha wujuhahum nar?
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Me ya ja wannan, alarama?
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Allah maɗaukin sarki ya ce idan kiyama ta tsaya, sarabiluhum min qatiranin, tufafin da za a ba su su sa a ranar tashin alkiyama, Allah ya ce an yi tufafin da qatran. Menene qatran? Malamai suka ce wani sinadari ne wanda ya fi kowane sinadari a duniya riƙe zafi. Da shi ne wanda za a yi mata riga, da shi za a mata zani, da shi za a mata ɗan kwali. Wato kamar a samu dalma a yi riga da wando da ita a saka miki, sannan a rinka gasa ki a wuta ta ɗan fare a jikinki. Bala'in ya wuce haka a ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukin sarki ya ce wata gasha wujuhahumun nar, sannan wuta tana ƙona fusakunsu, wuta tana babbaka fuskarsu. Menene amfanin kin sa takalmi mai tsada a duniya, kin yi wa ƙawaye barazana, idan kiyama ta tsaya a ce kuma rayuwarki ta koma cikin wannan bala'i? An samu nasara a ciki? Ba a samu nasara ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa wannan aure da wannan walimar da aka yi muka yi farin ciki da ita, muka yi addu'a Allah ya sa mata albarka. Ni na san da sunna bata ratsa wannan gidan ba, ni na san da Islam bai ratsa wannan gidan ba, a gida irin wannan idan aka yi aure walima za a yi? Ba walima za a yi ba. Suwa za a ɗebo? Watakila su ɗan asharalle. Suwa za a ɗebo? Watakila su tabar mani coge masu kiɗin ƙwarya, a zo ana kaɗawa, wato mata ana ɗiban rawa. Akwai wacce take cewa ita billahi lazi ba ta cin bashin rawa, matukar an kaɗa sai ta taka. To da irin su ne. Amma duk da haka ina ƙarawa da nasiha, Alhaji Muhammad Adamu Aleru, Alhaji Abba Aleru, iyayen angwaye, a ƙara ɗaukan mataki mai ƙarfi. Kada a bari a yi walima a nan Aleru, a yi walima a nan Kebbi, bayan an tashi an koma Abuja mu ji kuma mata sun shirya Mothers Night. Kar a koma Abuja mu ji mata an kira wata dinner ta shegantaka. A ɗauki mataki, kar a koma Abuja mu ji an shirya Bachelor's Night. Idan muka ji an shirya Mothers Night ko Bachelor's Night ko wata dinner ta sheƙe aya da gwangwajewa, to ku saurari ƙasar da zai fito na gaba. Malam Giro za mu dawo, za mu kira ya ja muku fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Ba za mu sa ido akan wannan ba, amma abin ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Alama ce ta sunna ta shiga cikin wannan gida. Yadda aka fara sunna, haka muke so a ɗore mai sunna, ya zama sunna sak. Kar a yi sunna a Aleru a je a cashe a Abuja. A Abuja ma kunnuwan mu suna nan muna bibiya, mu ji ina aka kwana, ina za a tashi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Menene amfanin a nan duniya kin ɗauka sa'an ɗaki a duniya shine an gina miki katafaren gida, ga interlocking, ga tiles, ga marbles, ga katon falo, ga leather chairs, ga royal bed, ga wane ne wane ne, ga split air condition, ga masu bayin fulawa, ga masu kunna lantarki da kashewa, ga masu mopping. Ke baki da matsala, sai dai ki ɗebi kwalliya ki rinka yin muzurai. Ke kin ɗauka wannan shine sa'a ɗaki. Da wannan shine sa'a ɗaki, da sai mu ce Aisha matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta yi sa'a ɗaki ba. Kun san me yasa na faɗi wannan magana? Tabi'ai sun ba da shaida cewa Aisha radiyallahu anha, ɗakin ta da ta rayu a ciki, in ka shiga ɗakin In ka ɗaga hannu, tabi'ai suka ce suna taɓa saman ɗakin. Sannan ɗakin ɗan matsatse ne, shimfiɗa guda ɗaya ce a ɗakin. Amma duk da haka, idan Annabi yana sallar dare, idan Aisha tana kwance, Annabi in ya zo sujada ba zai samu inda zai sa goshinsa ba sai ta naɗe ƙafafunta. Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi yana tausayi na, shi zai tashi tun farkon dare ya fara sallar nafila, amma ni zai bani in yi bacci, sai ƙarshen dare zai tada ni, sai mu ci gaba da yi tare da shi. Ta ce yayin da yake wannan sallar nafila, idan yana tsaye yana karanta Suratul Fatiha da sura da zai ɗora a kai, ta ce sai in miƙe ƙafafuna, sai in ci gaba da bacci. Idan ya yi ruku'u, idan ya zo sujada, ba inda zai yi sujada sai ya zunguri kafata. Ta ce sai in lankwashe kafata, sai ya samu inda zai miƙe ƙafafunsa. Idan ya samu inda zai miƙe ƙafafunsa, to daga nan wato sai ya samu inda zai miƙe bayansa ya yi sujada. Idan ya gama sujada, ya sake miƙewa yana karatun Alƙur'ani mai girma. Aisha radiyallahu anha ta ce a lokacin sai in samu inda zan ƙara miƙe ƙafata. Wannan ɗan matsatsen ɗaki shine ɗakin da Aisha radiyallahu anha ta ƙara rayuwarta a ciki. Bayan mutuwar Annabi, a ɗakin aka binne shi. Bayan mutuwar Sayyidina Abubakar, a ɗakin aka binne shi. Bayan mutuwar Sayyidina Umar, a ɗakin aka binne shi. Amma bayan mutuwar Aisha radiyallahu anha, kabari guda uku kaɗai ya cika ɗakin, babu inda za a sa ta, sai dai a kai ta a makabartar Baki'a. Wance da son ta ne ta fi so a binne ta a cikin ɗakin tare da mahaifinta, tare da wa, tare da mijinta. Amma saboda ƙanƙantar ɗakin, ɗakin ba zai iya ɗauka ba. Kuma nan ta rayu, nan ta bi Allah maɗaukin sarki. Yau sai ga ya kun wayi gari, idan an ce an yi auren yarinya, akwai matan da za su je gidan ba sun je saboda Allah ba ne, ba sun je saboda zumunci da Manzon Allah ya karantar ba ne. Mai ya kai su? Yan bin diddiki ne da kwakwafi, wai su ga wani irin ɗaki ne. Idan ta dawo, ita ce uwar gulma, ita ce mai ba da labari. Billahi lazi, mun ɗauka ciki da falo ne, ashe wani ɗaki ne ɗan kukuk, kujerun ma three seater, sai da aka dawo da ita gidansu, babu inda za a saka. Menene, menene, menene? Wallahi ta shiga uku. Yo, wannan mai bambancin sa da kurkuku? To bari in faɗa miki, wannan ɗakin yana da faɗi idan an kwatanta shi da kabari. Akwai ran da zaki bar katon ɗaki ɗin, a ɗauko ki a danna ki ina? A danna ki a cikin kabari. Me ya amfanin kin gama rayuwa cikin AC, kin gama rayuwa a katon ɗaki, kin gama rayuwa a kan tiles, amma a ce kiyama ta tsaya kuma an ɗauke ki an kai ki cikin wani ɗaki na bala'i? Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal, zalika yukawwifu Allahu bihi ibadahu.
من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Wato wani irin ɗaki ne ake sa 'yan wuta a ciki a ranar tashin alkiyama. Ya ɗakin yake? Silin ɗin ɗakin da wuta aka yi, sannan kafet ɗin ɗakin da wuta aka yi. Sama wuta, ƙasa me? Ƙasa wuta. An shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba? An gama shiga bala'i. To me ya amfanin a nan duniya buƙatar ta biya, sannan an je lahira an samu matsala? Haramun ne ki samu katon ɗaki a duniya? Ya halatta. Haramun ne ki samu katon gida a duniya? Ba haramun ba ne, abu ne mai kyau. Amma abin da muke nufi, idan Allah bai kaddara kin samu ba, to ki zama mai haƙuri. Idan Allah bai ba mijinki duniya ba, ki zama mai haƙuri, ki ci gaba da yi masa biyayya, ki jira watakila ke duniyar jin daɗin a lahira ne Allah maɗaukin sarki zai baki. Amma me amfanin a nan duniyar baki samu ba, a lahirar baki samu ba, kin zama minan nari ilan nari, daga wuta zuwa wuta. Bala'i ya zama bala'i ko bala'i bai zama bala'i ba? Wannan yana daga cikin abin da yake faruwa yanzu. Ku rinka lura, mafi yawan kishin da mata ke yi a cikin gidaje na bala'i yanzu gaba ɗaya saboda duniya ake yi. Mata yau sun wayi gari hatta haihuwa ba su ma san hikima ko sirrin da ke ciki ba. Saboda me ake yi? Saboda duniya. In ka ga mace tana turo yara a cikin gida, wai me ya tunaninta? Idan mai gidan ya mutu za ta samu da yawa. Idan Allah bai bata yaya da yawa ba, kaga tana cikin bakin ciki. Me ya tunaninta? Idan mijin ya mutu ba za ta samu da yawa ba. Wani abun ban tausayi da ya taɓa faruwa, mutum ne ya mutu ya bar uwar gida, 'ya'yanta wato guda biyu duka mata, amarya kuma wato tana da ciki bata haihu ba. Idan an zo ba za a raba gado ba sai an jira amarya ta yi me? Ta haihu. Wai sai ga uwar gida ta shiga bokaye. Me take nema? Cikin amarya ya zube. Me yasa take so cikin amarya ya zube? Wai saboda kada ta samu gado da yawa. Ita ma amarya danginta suka shiga bokaye saboda mutumin ya tara kuɗi. Aka yi ta bugawa. Idan uwar gida ta danno tsafi, amarya sai ta danno nata. Yadda kuka san Chinese, canyu da canyu, wannan ya shuro, wannan ya shuro, haka aka rinka yi. Ran da amarya ta haihu, cikin ikon Allah sai ta haifi 'ya'ya biyu 'yan tagwaye. Kun san me ya faru? Makiɗa aka ɗauko, aka ɗauko manya-manyan rediyo, aka zo aka kunna kiɗi a tsakar gida. Amarya da dangin amarya Aka rinka tiƙar rawa, ana fati, ana za ta ja kilo, za ta ja kilo, har ma sun manta da cewa me ya faru, mutuwa aka yi. Wannan shi zai nuna muku lalacewar da mata suka kai, hatta haihuwa iya tunaninsu ya za su samu duniya da ita. Wani irin bala'i ne wannan? Wannan ne yasa yau mata wani bala'i ya ƙara shigo muku. Wani bala'i ne wannan? Shine wayannan magunguna na mata na banza da ohi da kuke hudda da su. Ba inda wannan bala'i yake kamar nan jihar Kebbi, kamar jihar Sokoto. Wannan shaye-shayen babu inda yake. Mata suna nan suna yawo gida-gida, wai wani sunan maganin gida ko mota, wani sunan maganin a kori kishiya, wani sunan maganin in rabu da hawan jini. Kun san wane ne hawan jini? Wai uwar miji ita ce hawan jini. Na'am, mace ta sha magani don ya ƙara ni'imar jikinta ko wani abu mai kama da haka haramun ne? Ba haramun ba ne idan ba zai cutar da ita yanzu ba, idan ba zai cutar da ita nan gaba ba, idan ba zai cutar da mai gidanta ba, idan ta yi da niyyar kyautata wa miji, ba ta yi da niyyar mallaka miji ta yi amfani da shi ba. Amma yanzu mafi yawan magungunan da kuke amfani da su, musamman wanda mata ke ɗaukowa suna ɗurarawa a cikin al'aurarsu da tunanin gamsar da mai gida, mafi yawa bala'i yake jawo musu. Na yi hira da likitoci, medical doctors, gynecologists, suka ce wayannan magunguna da mata ke amfani da su, musamman wayanda suke sanyawa a cikin al'aurarsu, ana sa alum a ciki. Shi kuma wannan alum daga cikin matsalarsa yana destroying din cells da ke cikin al'aurar mace, sai wasu sabbin cells su sake zama developed. Wannan yana iya haifar mata da ciwo iri-iri, yana iya haifar mata da cuta iri-iri. Akwai wacce aka bata maganin ta ɗebo ta kunsa a ciki, ƙarshe abin ya kumbura, ƙarshe ƙuraje suka fito a ciki suka fashe. Ƙarshe mijin ya tattara ta ya mai da ita gidansu, ya ce su yi jinyarta a gidansu ta ƙarasa mutuwa. Ba miji, an rasa komi 2-0. Wannan sai kun yi taka tsantsan da irinsu. Idan kina buƙata, yau ga abubuwan da hatta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna amfani da shi don ya ƙara musu ni'imar jiki. Aisha radiyallahu anha ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yar shekara 6 a duniya. An sa ta ta tare ɗakin manzon Allah tana yar shekara 9. Ya aka yarinya yar shekara 9 ta iya tarewa a ɗakin miji? Aisha radiyallahu anha ta ce mahaifiyata ta rinka yi mun amfani da abubuwa na 'ya'yan itace da abubuwa irin su kabewa, irin su kankana da sauransu, domin ta ƙara ni'imar jikina da bunƙasa jikina. Wannan ya nuna irin abubuwan da mata ke amfani da shi, kaman kankana, kaman ainihin wato aya don ya taimaka wa sperm production, kaman ainihin irin su gumba, irin abubuwan da mata ke amfani da shi irin wannan wanda za ta sha ya yi digesting, ya tafi zuwa ga cells na jikinta, ya ƙara mata ni'ima. Wannan ba laifi ba ne, ba haramun ba ne, tunda mun samu magabata sun yi. Amma ki je wata mata kawai ta dirko ta kawo miki wani gari gari ta ce a cikin jikinki zaki zuba, ke baki san menene ba, ita ba likita bace, babu dose, ba san gwargwado ba, kamar ya zan dura, to ki dura ko kamar rabin cokali, in kin sa babban cokali ma ba matsala. Ki je ki dura wa kanki bala'i, baki san inda zaki sa kanki ba. Ba wannan ake mallakan miji da shi ba. Zama mai tsafta, zama mai kwalliya, zama yar kwalisa, koyi rangwada, koyi daurin dan kwali yadda zaki tura shi ya kalli kudu maso arewa, koyi daurin zane yadda in kin daura mai gida yaga kina ba da step, in carbi yake ja carbin ya faɗi, kiga zai soke ko ba zai soke ba. Koyi yadda ake magana da mai gida, koyi girki yadda zaki shirya wa mai gida beta ya ɗiba yana santi, kiga zai soke ko ba zai soke ba. Zama mai ladabi, yawaita karatun Qur'ani, roƙi Allah, shine mai mallakar zukata, ki ce ya mallaka miki zuciyar mijinki domin ki ɗora shi akan hanyar da ta dace. Ki ga miji zai ƙaunace ki ko ba zai ƙaunace ki ba. Amma kun tsaya duk 'yan kwabbanku nan suke tafiya. Kuma na gaya muku wasu daga cikin magungunan ma akwai waɗanda akwai tsafi a ciki. Akwai wani bawan Allah a Daura ya taɓa sanar da ni, ya ce ala gafarta malam, wasu daga cikin magungunan da mata suke amfani da shi, idan mijin ya zo kwanciya da ita, jijiyoyin mijin sai an yi kamar za a zaro su. Wannan zai sa namiji yana shekara 40 ko 42 kaga furfura ta feso masa daga sama har ƙasa, in zai zauna sai ya dogara ya tashi. Wata ta yi amfani da wasu sinadarai an tsotsa jikinsa gaba ɗaya ba tare da ya sani ba. Wannan ya cutar da mijin ko bai cutar da mijin ba? Ya cutar da mijin. Saboda haka ya ku mata, ku ji tsoron Allah, duk abin da za ku yi, ku yi da kyakkyawan niyya. Ku idan kin samu mijin me zaki? Muna fatan ya zama zaki ɗora shi akan hanyar Allah ne. Amma da dama daga cikin ku ba haka suke yi ba. In ta mallaki mijin sai ta raba shi da uwarsa, in ta mallaki mijin ta raba shi da babansa, in ta mallaki mijin ta raba shi da kannansa. Kannansa ba su za su yi hutu a gidansa ba, ita kuma ta tattaro kannanta ta kawo. Ga shugaba, wallahi akwai mutumin da a Abuja matar da ta mallake mijin gaba ɗaya duk kannansa sai da ta hana kowa zuwa gidan.
Ƙarshe uwarsa tana gidan, ta ce a fidda uwar daga gidan. Uwar ma ta bar me? Aka ce a bai kai ta boys quarter, ta ce ba boys quarter ba, ta bar gidan kawai. Saboda ta mallake shi, haka ya fidda uwar. Ta sa aka gyara ɗakin, aka yi renovation ɗin inda uwar take zaune, ita kuma ta kawo uwarta ta aje a ciki. Ran nan fada ya haɗa su da mai gidan, ta rufe mai gidan da duka, ta turo shi daga bene, matakalar bene ya dunguro, ta zo ta haye shi tana duka. Allah ya taimake shi ya ta maza ya birkice da ita. Sai uwar ita kuma ta ɗauko muciya ta ce za ka kashe mun ya, ta rinka rusa mata ita kuma a kunkumi. Kaga wannan ai ya dan fara samun duka ne kamin lokacin da za a isa ina, kamin ya je kiyama ya ci duka babba. Amma duk dukan lokaci ne, duk dukan da zai ci, ni na san ba zai kai wanda za ta ci ba, domin ita ce ta shiga bokaye, ta sihirce shi, ta hada shi. Laifinsa ya auro mushrika, shi laifinsa ya auro yan bid'a, shi laifinsa bai auro mai tarbiyya ba, ya sa son zuciya. Wannan shine abin da ya jefa cikin bala'i. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Ya ku mata, ku gane zama da ake yi a gidan miji ba ana yi ne don duniya ba. Shi yasa Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan matansa suna zaune ne don duniya, kada ya zauna da su, ya sallame su gaba ɗaya su bar gidan. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya.
النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Wa in kuntunna turidna Allah.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka. Me za ka gaya musu? In kuntunna turidna alhayata dunya, in dai kun kasance rayuwar duniya kuke nufi da zaman ku a gidan miji, iya basirarki a gidan miji ya zaki samu kuɗi. Kuma wani abun ban tausayi, iyaye mata da kansu suke cusawa 'ya'yansu mata wannan bakin son kuɗin a zuciyarsu kamin su aure da su. Yanzu yarinya idan za a auren da sai a samu wata tsohuwa ta sha bidiya ta ƙoshi, wai ita za ta yi wa yarinya kuɗu ba. Ita ma fa tsohuwa tana da buƙatar a yi mata wa'azi. Tsohuwa ta ce ke yarinya saurara, mu tsofaffi mu muka ga jiya muka ga yau, za ku ga jahannama kuma. Miji ba ɗan goyo ba ne, in kin riƙe miji uba to za ki mutu marainiya. Yi ƙoƙari ki ƙulla na kanki. In ya ba da kuɗin cefane rage, in ya kawo buhun shinkafa a wani da mudu 7 kamin ta ƙare, in ya kawo katan ɗin taliya zari 8 ki saida, in ya cire riga ɗan lalube har haɗa. Wa take koya wannan? Wai amarya ce za ta je ɗakin miji ana mata kuɗu ba. A ce kin ga wance da aka yi aurenta ɗakin nan ba komi, amma da ta rinka ɗan lalubawa, tana ɗan tattarawa, tana harhaɗawa, tana turawa gida, ana mata adashe hannu bibbiyu, a ga siya mata akuya, ƴar kyalla ta haihu, yanzu an ce hatta sai fegi ta fara ginawa, kuma ɗakin nan nata yanzu ya cika dankam, kwatanan nan har sun tokaro garo su. To me amfanin su? Ba ɓeraye ne ke kwana a ciki ba? Wayannan kwanukan da kuke cika ɗaki da su, me amfanin su? Wannan rosis ɗin tuwo ake sawa a ciki? Ba a sawa mai gida abinci a ciki, me amfanin su? Ɓeraye ne ke kwana. In kin mutu ko ba za a kai ki kabari da ko ɗaya ba, kin saci kuɗin miji kin tara, to sai me? Ƙarshe in ki wasa Allah ya haɗa ki da bala'i, ya haɗa ki da ciwon da zai cinye kuɗin, ko ya haɗa ki da bokan da zai cinye kuɗin, ko ya sa mijin ya tsane ki ya sake ki. Babban abin da yake faruwa kenan. Wannan magungunan naku na mata, akwai wa'anda su maganin shi ya jawo sanadiyar mutuwar aurenta. Wani bawan Allah ya ce, malam ka san wani abu? Ya ce a. Ya ce na kwanta da matata kwanciyar aure, na je ban ɗaki zan yi tsarki, sai na ga wani garin magani, garin magani, garin magani jikin al'aurata. Na ce ashe matsaya matsafiya nake tare da ban sani ba. Na ce ya ce ina zuwa na shaƙe. Ya ce sannan na danna mata saki. Yanzu wannan riba aka samu ko faɗuwa aka samu? In kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina. In dai duniya kuke so a gidan miji, Allah ya ce a faɗa wa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ka ce musu su zo gaba ɗaya. In sun zo me za ka yi? Umatti'ikunna, in jiyar da ku daɗi gwargwadon halin da nake da shi. Summa Wa usarrihukunna sarahan jamila, sannan zan sake ku saki mai kyau, sakin da babu bakin ciki da shi. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, amma idan Allah da manzo kuke nufi a zaman gidan miji, wa daral akhirah, da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya tanadawa masu kyautatawa a cikin ku lada mai girma. Ya ku matan Aleru, duniya kuke so a gidan miji ko lahira? Ba ku ansa ba. Duniya kuke so a gidan miji ko lahira? Duk wacce tsakaninta da Allah lahira take so ta ce Allahu Akbar. Ki duba kusa da ke, watakila akwai wata 'yar duniya baki san da ita ba. In mun gama mu mata tofin alatsi ne. Wacce lahira take so tsakaninta da Allah ta ce Allahu Akbar. To gidan miji ya zama gidan yi wa Allah biyayya, gidan miji ya zama gidan tabbatar da sunna, gidan miji ya zama gidan tarbiyyar yara da karatun Qur'ani da salatin Annabi, gidan miji ya zama gidan zaman lafiya da kishiya, ba ya zama taura bora ba. Lokaci ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Imam Abdullahi Balalau, akwai alkawarin da muka yi cewa in an zo nan za ka ɗan yi wani magana komai ƙanƙantarta, kuma muna so mu cika alkawari. Ranka ne, muna roƙon ka zo ka yi wa matan nan wani jawabi irin na shugabanni. Nasiru Gwandu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا.
وقرنا.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, iyaye mata, uwayen ƙungiyar Izala, kuma iyaye na Ahlus Sunna, kuma wayanda su ne jagora na rayuwa, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a garin Aleru domin walima na aure wanda 'ya'yanmu, 'ya'yan Sanata Adamu Aleru suka yi kuma ake walima. Ina fatan Allah ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Ina addu'a iyaye mata, Allah shi ƙara yi muku albarka.
Amin.
Mata iyaye ne na al'umma. Duk wanda baya girmama iyaye mata, to kaman bai san darajan addinin Musulunci ba. Duk yadda mutum yake da daraja, komai girmansa, komai darajarsa, a bayan ƙasa in ya wuce, wace ce ta haife shi?
Mace.
Mace ce ta haife shi. Shugaban ƙasa, wa ta haife shi?
Mace.
Gwamna, wa ta haife shi?
Mace.
Shehin malami, wa ta haife shi?
Mace.
Annabawa?
Allahu akbar, mace.
Ko?
Ƙwarai.
Babu wani a duniya face mace ce ta haife shi. Shi yasa ku dubi Annabi Isa alaihi salam. Allah yana so ya cika kamalar ikonsa da ƙudurarsa, sai ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba. Sai ya halicci matarsa Hawwa'u daga jikin namiji, kenan daga jikin Annabi Adam, kamar ta fito jikin uba ba uwa. Sai ya halicci Annabi Isa ta hanyar uwa ba uba. Sai ya halicce ki, ya halicce ni, ya halicce ku ta hanyar uwa da uba. Haka ne?
Haka.
Don haka sai kenan iyaye mata manyan mutane ne. Kuskure ne a wurin mace cewai mata an danne musu 'yancinsu, suna neman 'yancinsu a wurin maza. Ko ma har akwai kalma na Bature ke cewa, "What a man can do, a woman can do even better." Ko yaya za mu yi? Mu ƙungiya ce na nemo hakkokin mata daga wurin mazaje da suka danne. Yanzu ke ce za ki nemo ki yi fito na fito da ɗanki? Gwagwarmaya za ki da ɗanki? Duk darajar mutum, ko yaya yake, sai ya rusuna gabar mace. Wani mai martaba sarki a wani gari, ba zan faɗi garin ba, ya yi rawani, ya sa alkebba fiye da nawa, ya shirya zai fito, sai amarya ta ce, "Ba ka fita, ba za ka je ko'ina ba."
Na'am.
Ya ce, "Ah, kina da hankali kuwa? Ki duba ki ga waje yanzu an taru gaba ɗaya, duniya ta haɗu ana jira na." Ta ce, "Ai na fi su, na fi su daraja da kima. Yanzu idan za ka fita wurinsu sai ka yi rawani, ka sa riga, ka shirya. Da za ka zo mini, da za ka fita musu irin yadda kake zuwa mini, da an watse an ce ga mahaukacina." Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Yanzu sarki ya fito gashi da ɗan gajeren wando da tumbi ba riga, don Allah in ya fito waje akwai sarauta?
Na.
Amma ita ko uwar gida sai ta yi haƙuri ta karɓe shi da gajeren wandonsa, ga tumbinsa na kai, ba hula ba komai, kuma lafiya lau. Ta ce, "Bari ma in gwada ma cewa na fi su." Ta ɗauko masaki na hura an dama, sai ta watsa akan mai martaba. Ta ce kuma, "Baka fita." Mai martaba ya yi kamar zai mata one blow, in ji Malam Kabiru Gombe, amma sai ya fasa. Sai ya sa a kira sarkin fada. Sarkin fada yana shigowa, mai martaba na karkarwa. "Kaga abin da ta mini?" Ya ce, "A'a, ranka shi da wannan tsakaninku ne, kaga fitana." Ba mai shiga tsakanin mata da miji sai Allah kaɗai ya san me ake. Shi yasa iyayenmu suka ce in ango da amarya aka yi aure, ranan farko kaji ana ihu ana doke-doke, ba mai fitowa ya ce me yake faruwa, ko akwai? An san abin da suke yi halal ne. Ka san yarka ce za ka aurar, ka sayi gado ka bata, kuma ka san me za a je a yi, sunna ne na Manzon Allah. Amma kuma ba wanda zai yi zina ya ce bari ya gaya wa duniya. In zai yi, a ina yake yi? A ɓoye yake. Saboda haka ya ku mata, ku ne iyayen al'umma. In kun yi kyau, al'umma ya yi kyau. Dama Hausawa sun ce in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi kyau.
Na'am.
Haka Hausawa suka ce ko?
Haka.
In ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi me? Ya yi kyau. Duk gidan da yake mata ɗaya ce, ina kyau? Gidan da yake mata biyu da kaga ya fi kyau. Gida uku ya fi kyau. Gida huɗu ya fi kyau. Shi yasa Malam Kabiru ya ce duk wadda bata ce Allah ya ba mai gidanta ikon ƙari ba, Allah ya sa a fara da ita. A sai kenan idan da zaran an samu ƙaruwa a gida, al'umma mata iyaye ne, muna addu'a ku ƙara zamantowa da ƙwarai. Kun ga A cikin Alkur'ani gaba ɗaya babu sura da za a ce wannan suran suratul rijal, suran mazaje ne. Amma alarama, akwai suratul nisa'i ko babu? Karanto musu masu ji.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Na'am. Sai Allah ya ce me?
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wannan sura ita ce suratul nisa'i, suran me? Mata. To karanta mana suran maza.
Babu.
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 Kun ga sai kuna da daraja. Kai, wanda ya fara shigowa musulunci bayan da manzon Allah ya karɓi addinin musulunci, aka yi mishi wahayi, wa ya fara musulunta? Mace ce, matarsa Khadija. Ita ce farkon musulma a bayar ƙasa. Ita ce wanda ta ƙarfafa manzon Allah. Saboda haka in kaga mai gida ya ƙarfafa, ya zama na ƙwarai, matarsa ta taimaka wurin haka. Shi yasa za ga in mai mulki yana mulki, sai kaga wani ya lallaba ya koma wurin first lady, don in kana son amma abin kirki sai ka samu first lady. Amma kuma duk da wannan darajanta, duk da wannan kima nata a musulunci, ba ta wucewa kuma ta ce ita ce limamiyar mutane. Ba ta zama liman. Idan mace za ta zama liman a masallaci, wata rana ranar Juma'a a yi sahu a cika a masallaci ana jiran liman. Ina liman? Yana jinin haila. Ina liman? Wallahi jiya jiya ya haihu. Zai yiwu? Liman ya yi kwana 40 baya sallah, ina liman? Liman ya yi kwana 15 baya sallah, ina liman? A sai kenan duk da haka musulunci ya girmama ku, ya mutunta ku, kuna da daraja, kuna da kima. Shi yasa fadan manzon Allah akan buɗe wa mata ma su shigo su faɗi ra'ayinsu da shawararsu. Don haka ya kamata ku gane wannan. Amma abin da zai taimake ku, ya taimake mu, shine a koma ana karatu. Duk wanda ya kalli wayannan mata yanzu ya san wannan ƙungiya ta yi aiki, ya san an kama hanyar karatu. Yanzu akwai mata masu tafsiri, akwai mata masu ilimi masu yawa. Kai, mun gode wa Allah. Da shekarun da suka wuce, shekaru 20 ko 30, in ka ga ana wani abu to an haɗu ne, mata sun haɗu a ce ilimin mace kare wuce daga Nasi zuwa Alamtara Kaifa, iyaka kenan a wancan lokaci.
An ɗauke mana wuta.
Saboda haka, amma yanzu ilimin mata ya gama ko'ina. Don haka wajibi ne mata su gode wa Allah da zuwar wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya sa ainihin wato mata sun yi karatu, sun gane ainihin wato addinin musulunci. Saboda haka ya zama dole ya zama an ci gaba da komawa ana karatu, ana ƙara samun tarbiyyan yara. Wurin wannan tarbiyya Allah ya sa a wurin mata ne. Yanzu da za a haɗa ni da tarbiyyan 'ya'ya, matata ta fita zuwa anguwa ta banni da 'ya'ya guda biyu ko uku a gida na awa 1 ko 2, in ba a mai da hankali ba sai na zama ɗan ƙaramin mahaukaci. In bi wannan kamo shi da kyar, wannan ya koma nan. Saboda me? Saboda ba aiki na ba ne. Amma ku kuma Allah ya ba ku haƙurin tarbiyya na ainihin wato ‘ya'ya. Don haka wannan aiki da Allah ya sa ku, ku tsaya a aikin, ta wannan hanya za ku je har zuwa gidan aljanna. Amma kada mace ta bar abin da Allah ya ɗaura mata, ta koma ta ce abin da Allah ya sa namiji ya yi ita ma sai ta yi. To daga nan za a samu ainihin wato matsala. Shugabanci na ainihin wato mazaje ne. Don haka wajibi ne mazaje su kula da hakkoki na ainihin wato mata, su ko mata su zamanto masu ainihin wato da'a da biyayya ga ainihin wato mazajensu. Muna fatan Allah ya muku albarka. Lokaci ya wuce da za a ce yanzu mace ba ta karatu. Da za ka ga wasu mataye miyagu suna bin ɗakin mata suna koya musu mace mai zaman ɗaki. Meye ɗaya? A ce Allah shine ɗaya. Meye biyu? Sama da ƙasa shine biyu. Meye uku? Murhu da muke girki a kai shine uku. An wuce wannan, yanzu an koma karatun addini tsantsa. Don haka muna fata za ku yi riko da ainihin wato Alkur'ani da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah shi muku jagora, Allah ya sanya muku albarka. Wannan taro muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya yi albarka mai yawa a ciki. Yanda aka taru lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya sanya albarka.
Kuma alama ce ta son Allah, alama ce na son addinin Musulunci. Bayan an yi walima kuma a ga komai ya tafi daidai, kar a haɗa ainihin wato ƙarya da gaskiya. Kenan kamar abin da Malam Muhammadu Kabiru ke faɗi, bayan an tashi walima kuma a zo a wanke waliman da waɗansu raye-raye da waɗansu abubuwa, wannan duk ba shi da kyau. Saboda haka inda duk ka ga mace musulma, za ka samu namiji musulmi. Komai Allah ya haɗa, ya ce innal muslimina wal muslimat.
المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Lokaci Na'am. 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 Kun ga Allah madaukakin sarki ya gwada mana innal muslimina wal muslimat, lalle musulmai maza tare suke da musulmai mata. Bayan da za a samu namiji musulmi sai an samu mace musulma. Kenan duk wani nau'i na ibada da Allah ya ce namiji ya yi, kuma an ce mace ma ta yi. Saboda haka mata abokanai ne na zama na rayuwa tare da ainihin wato mazaje. Mata suna tallafawa kuma su taimakawa ainihin wato mazaje. Kenan ya kamata mata su ji tsoron Allah, su zamanto masu taimakawa ainihin wato mazaje wurin yi wa Allah da manzonsa da'a. In sun yi wannan, sun ba da hakkin da ya kamata a ce sun bayar. Don haka lokaci ya wuce da za a ce mace ba ta da wani aiki sai sauraron waƙa, sai sauraron kiɗe-kiɗe. Kun ga irin wannan gida, gida ne na siyasa, gida ne na mulki, gida ne na dukiya, amma gashi nan suna yin taro irin na Musulunci. Kai ko baka da komai, ka samu aure, ka koma ka ce a taro ɗan asharalle, a kira mai goge, a kira barmini coge, a zo a cashe. Kaga tsohuwa 'yar shekara 60 ana waƙa wai ta tuna da da. An wuce wannan. Kun ga a irin wancan lokaci, saboda tsaban jin kiɗe-kiɗe, na taɓa baku labarin wata mata a early 80s, early 1980s, tana yawan sauraron waƙan Indiya. Lokacin da ta yi rashin lafiya za ta mutu, aka ce ta ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maimakon ta ce la ilaha illallah, ta ce ho ho ti ho ho ti ho.
Sai ta wuce.
Haka ta wuce. Ta mutu da me? Da kalmar me? La ilaha illallah. Innamal a'mal bil kawati. Abinda ka saba ji, a haka zaka mutu. In kin saba jin waƙa, wurin mutuwa kin an ce la ilaha illallah, sai ki tuna da wani waƙa, ƙarshe ki sheƙa lahira haka. Allah ya sauke. Wani ko saboda tsaban jin waƙan Shata, shi ma namiji, wurin mutuwa an ce la ilaha illallah, ya ce alo alo mai ganga ya, haka ya tafi. Saboda haka lokaci ya wuce, sauraron Alkur'ani ya kamata ku dinga yi. In an yi taro irin wannan, a yi taro ne da za a ji ayoyin Allah. In an gama, a cika da ayoyin Allah. Ina fatan kun amince da wannan, kuma za ku gyara wannan, kuma a dinga yin lullubi ana irin fitowa irin na Musulunci. To mun roƙi Sanata Adamu Aliero cewa lokaci ya yi da za a tallafawa matasa, samari da 'yan mata, a haɗa su aure irin sunna na manzon Allah. Akwai 'yan matan da suke son aure, iyayensu ba su da hali, ko babu? Akwai mazaje da suke son aure, su ma ba su da hali. To mun roƙa ya kamata a yi wani kwamiti a gano matasa da yake ba 'yan ƙwaya ba, matasa masu tsoron Allah, waɗanda za su iya riƙe 'yan mata, suna da sana'a, ƙaramin sana'a, amma ba su da ƙarfin yin auren, a tallafa musu.
Mai wannan gida, Sanata Adamu Aliero, ya ansa mana kuma ya yadda. Kamar inda ainihin Ɗahiru Mangal shi ma ya ansa mana a Katsina za a yi. Don haka Sheikh Abubakar Giro Argungun, Malam Abbas Jega da shugaban ƙungiyar Izala Imam Aliyu Bunza na wannan jiha za su tantance mana samarin da suke ƙoƙarin neman aure kuma ba su da hali. A gano gidajen mata, iyaye mata, wasu marayu ne, an mutu an bar su ba hali, iyayensu sun mutu suna ana so a aure da su, ba halin a aure da su. To muna son wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta zamanto ainihin wato kamar ita ce kafilin wa'annan ainihin wato marayu don tallafa musu wurin aurar da su. Saboda haka mun yi wannan shiri tsaf, in Allah ya yarda kafin azumin Ramadan, in Allah ya kai mu, za a soma zaƙulo wa'annan 'yan mata da mazaje wa'anda suke son juna saboda Allah kuma ba su da halin yin aure. Daga nan a tallafa musu, mu zo mu yi walima na ƙasa baki ɗaya irin wannan don tabbatar da su zuwa gidajen aurensu. Ina fatan Allah ya kai mu wannan lokaci, Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora. Amma ban ji ba, 'yan mata, kuna son auren?